Ka san ita amana, hadisi ne ingantacce, amana ma sagir, a wuta ake jefa ta, mutum ya ɗauko ya dawo da ita wa mai shi. Wallahi in har ka ci amanar wani, ka ci amanar wani, in a ce daidai da wannan abun ne ana so ka biya, Annabi ya ce to a wuta za a je a ajiye abun. Allah in ya tambaye ka ina abun wane ko ina amanar al'umma, sai ka yi bayanin yadda ta lalace, sai a ce maka to ga ta can, je ka ɗauko mai kayansa. Wallahi dole sai babu mai ɗauko maka. Annabi ya ce idan mutum ya ɗauko amanar, ya hauro ya hauro, sai ya yi dab, sai ta subce, sai ta koma, sai a ce mishi fa ka koma ka ɗauko musu kayansu. To yanzu ba abin da za ka ci amanan da ka kalla ba, ka kalli abin da da ka biya da shi. Eh, a wuta ake ɗauko amana. Hadisi ne ingantacce, a wuta ake ɗauko amana. Shi yasa ita amana ai ha'inci ne, ita ai ba sata bace. Ka san wautan wadda yake zaluntan jama'a, shi yakan ɗauka rashin wayo ne. Duk wadda kaga ka cuce shi, duk wadda kaga ka cuce shi, shi yana ma zaton mutumin kirki ne yasa kai ka cuce shi. Amma duk wanda ya san zaka cuce shi, zai baka abinsa ne? Very good. Abinda mutane ba su fahimta ba kenan. In ka cuci wani, kayi makanka. Duk wadda kaga ka riƙe mai dukiyarsa, to damar da ka samu shine shi ya yadda da kai ne. Ba wai wawa ba ne, a'a. Wannan abin da ya baka yana da ƙani kowa wadda ba zai yadda ya ɗauka ya bashi ba, saboda ya san kayansa zai iya lalacewa. Kai ma da ya baka wannan amanan, a tsammaninsa ba za ka cuce shi ba ne, ba wai gara ba ne, a'a, ya kyautata ma zato ne. Amma in wauta ne, ba ta yadda za a yi ka cuce shi. Saboda ka duk wanda kaga ka zalunce shi, ya baka kuɗi, ka je ka yi estimate, za a yi rufi ne, za a yi wayarin ne, za a gyara mota ne, gyaran mashin ne, a furnitures ne, za ka mai aiki, ya yadda da kai ne. In ya san a kuɗin da ya baka za ka cuce shi 10,000, zai baka ne? To kuma daga ran da ka cuce shi ya gane, zai sake kawo maka ne? Saboda ka wautan azzalimi shine shi yakan ɗauka ya samu banza ne, shi kuma bai san yadda da shi da aka yi yake cin rabonsa ba. Yadda da kai da aka yi da wannan daman ka cuci jama'a. Saboda haka ranar kiyama za a sa abin a wuta a ce ka je ka ɗauko musu kayansu, ka je ka ɗauko musu kayansu, ga kayansu, ga kayansu, ina shi ne wancan, e shi ne, to shiga ka je ka kawo musu kayansu. To abin da za ka kalla shi ne, abin da za ka kalla shi ne wannan ɗaukowan da gaske ne, ba da wasa ba ne, da gaske ne, da gaske ne. In kuma ka ci amanar, wallahi sai ka ɗauko. Saboda haka sai ka dubi, to in ka ci wannan amanan, yaya za ka ɗauko ɗin? Yaya ɗauko wanda haɗarinsa?